Cin bani ta baya. Cin bani ta baya wani ci ne wanda idan kana da ƙaramin azzakari ko kuma azzakarinka babba ne ko ƙarami ko ma ya yake dai, amma dai ku saurare ni a cikin bidiyon nan domin ku ji gamsasshiyar bayani akan cin bani ta baya. Most of the maza suna son wannan ci ɗin, kuma mata abin yana kai musu yadda ya dace. Kusan the most important thing akan wannan ci ɗin, abin da zan faɗa muku shine akwai body contact ɗin da mata da miji suke samu. Kada ku manta a shafin nan kusa cewa idan zan muku bayani kusan cewa na ma'aurata ne zalla. Ba wai wa'inda ba su da aure bane nake gayyata a wannan gurin. Ina gayyatan wa'inda suke da aure ne. In baka da aure, please go away. Da masu auren nake yi, ku gane wannan darasin rayuwar aure ce, ba ta baɗala ko ta batsa ba. Make sure that kana da aure ko kuma kina da aure, listen to this, ko kuma idan zaka je ka ajiye shi a mandola ɗinka, zai maka amfani nan gaba idan kai aure. Cin bani ta baya, maza da yawa wajen zaka ga yana da ƙaramin azzakari yana so ya yi to amma bai san ya yake ba. So bari in fara da cin bani ta baya. Wasu already ma basu san me ake nufi da cin bani ta baya ba. Cin bani ta baya ci ne wanda kana kwance da matarka, zaka ɗan saka menene haɓarka a gefen ɗinta, cheeks ɗinta, sannan sai ka shige ka ɗaga ƙafafuwanta kawai a yadda kuke kwance, ita kuma ta ɗan baka balance yadda zaka iya shigarta ta baya, amma ba wai ta dubura ba. Ba ta haramtacciyar hanya ba. Ta normal way. To wannan ci ɗin ma yana da kyau saboda a kwance kuke kuna cikin bargo, amma kuma sai kaga kuna moving ɗin kanku, kuna staying, kuna cin junanku. Ka gane ai? So wannan ci ɗin was very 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 important. To amma abin da nake so ku gane shine akwai maza da suke da ƙaramin azzakari kuma suna son su yi wannan ci, lalle lalle suna buƙatar sa. To amma abin da nake so ku gane shine, 'yan uwana maza, wannan ci ɗin yana da amfani a gare ku, amma idan zalmalulun ka ƙarami ne, bari in baka shawara. Akwai zalmalulun da ba zai iya shiga ba saboda menene? Akwai mazaunanta zai tare hanya, kuma idan ba ta yi balance da kyau ba, ko kai da kake da dogon abin ba tare ba ne ka samu yadda.
Ku gane shine dole ne ki bashi balance, dole ki bada balance, hajiya. Idan kina so cin nan ya tafi yadda ake so, dole ne ki balancing. Balancing shine dole ki ɗan ɗaga kafafuwanki yadda zaki ɗora naki akan na oga, kuma sannan ku ɗan riƙe hannunku, ka tabbatar haɓanka yana kan gefen wuyarta, hannayenka suna abun da ya kamata, taɓa nono a whatsoever, duk abin da kaga dama. In ma farjinta kake so kake taɓa sama a lokacin, duk abin da kuka zai enjoying ɗinku, wannan is good. Amma shawara a nan shine ka tabbatar da cewa hannunka da jikinka yana balancing. Ga mai ƙaramin azzakari, abin da zaki shine zaki ɗan ɗaga ƙafanki, sai kin ɗan lanƙwasa shi kaɗan. Idan kika ɗan lanƙwasa wannan ƙafar taki kaɗan, sai ki ɗan haurar da naki akan na oga. To ba zalmalulunka ko ƙarami ne zai yi joining. Sannan kuma ki ɗan daure hajiya, sai ki ɗan turo mishi kanki kaɗan. Saboda mata, bari in gaya muku, kuna iya turo wa mazajen ku kanku. Akwai mazajen da suna son su taɓo gidan daɗi a cikin jikin matarsa, amma ba sa iya samun time, ba sa iya samun abin da suke so. Amma saboda menene? Sabida ita macen tana ɗan nitsar da kanta. So wasu matan suna da zurfi, wasu kuma a kusa suke. So idan kina son ki ji yadda abin yake, dole ne sai kin ɗan matso da kanki kusa ɗin nan yadda shi oga zai ji daɗin zuwa ya caccaka miki abin daɗi. Kin fahimta? To wannan abun was very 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 important. So kar ki sa oga ya zama so sad akan abin. Yauwa, ki dage ki zama so active a yadda oga zai ji daɗi. Kun gane ai? So kafin nan na ci gaba da bayani, akwai masu son private classes ɗinmu kuma suna tambayan nambobi, wasu questions, amma gaskiya register ake yi, kuɗi ake yi from 10,000 upward. 5,000 shine kuɗin group. Idan har kuna son group wannan kuma za a riƙa baku lesson ko kuma tambayar da kuke so. Number shine haka kamar haka: 080, kuna ji ai? Ko da yake bari a ba da shi da Hausa ko kuma a ba da shi da Hausa. Ko kuma ni kawai number ma kamar ma kan na bayar wallahi. In ka san baka da kuɗin nan kawai, kuma ina so kawai da ka yi ɗauki number nan, in za ka yi magana sai ka ce ka zo yin register ne ko kuma ka mun bayani zan gane. Idan ka mun shirme ko kuma wani salam salam ya kike ya ne, bana amsa wannan questions. In baka iya rubutu ba, ka mun voice note, ka mun vocal, ina jira zan iya amsa vocal. Okay? Amma idan baka iya ba, kar ka yi. Ga number ɗin kamar haka: 090 65 47 95 29. Wannan shine number ɗin. In ka san baka da kuɗi Alhaji, kar ka yi magana saboda ma wallahi asara kai, saboda babu abin da zan ce maka. Baran taɓa ma maka magana ba ne.
Yauwa, ka yi ta a banza kenan. To ka kuma ka yi akan ka yi aikin banza kuma kar ka yi. Kuma in ka zo da shirmen ka, ni ko sannu ba zan ce maka ba. Kaga ka yi hauka. Saboda ni ba wai wasa na zo yi ba. Darasi ne muke koyarwa kuma na amfani, na faɗakarwa. So in ka san cewa baka da wannan kuɗin, kar ka yi magana, kar ka ce komai. Muna rajista daga 10,000 zuwa miliyan 1. Kun gane ai? So iya kuɗinka iya shagalinka. Okay.